Idan kuka yi abota mai kyau a nan duniya, sai aka je lahira, kana da kalmar shahada amma ka yi tsiya, kana ɓuya wa abokinka, kana wasu abubuwa shi bai sani ba, amma kun ci gaba da abota. Ko kuma ayyuka na alkhairinka ba su kai yanda kai zaka je aljanna ba kai tsaye, sai ka je remedial a wuta. Wannan abokin naka wallahi yana iya maka ciko a je aljanna. Shine ma'anan ceto da za a yi tsakanin masoya da masoya. Duk mutumin kirki, kai ƙoƙari ku yi aboki, saboda ta yiwu in an je lahira ta hanyarsa ne za ka samu shiga aljanna. In an barka kai kaɗai, ba za ka je ba. Idan aka zo ceto a ranar kiyama, Allah zai yi ceto, annaba za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, mutanen kirki za su yi ceto, sai kuma a zo ceton masoya. Masoya shine iyaye da 'ya'yansu, mazaje da matansu, abokai da abokansu, irin wannan shi ne ma'anar.